A Duniya Ne, episode na 1, episode 1. Ya fito daga cikin ɗakin baccinsu yana gyara zaman hular kansa, sai ido biyu da duka yaran nasu guda biyu, kowanne zaune cikin inifom ɗin makaranta cikin damuwa. Ya waiga inda ya hangi uwar tasu ita ma zaune can ƙarshen kujera ta zabga tagumi, fuskar nan tata kamar wadda aka ce yau za ta mutu. Gaban Kabir ya faɗi, ya kalli babbar ɗiyar tasu mai kimanin shekaru 9 a duniya, yana cewa, ya dai Kairat, yau me ya hana tafiya makaranta? Lokaci yana wucewa. Kairat ta sanyaya murya, mun je yanzu suka koro mu, wai ba mu biya kuɗin makaranta ba na zangon karatu biyu, wato tan 2. Shi ne malamin ya ce mu dawo gida sai ranar da aka kawo za mu ci gaba da zuwa. Gaban sai buga, ya tsura mata ido cikin alhini, yana tasbihi cikin ransa. A hankali jikinsa a sanye ya ƙara so ya nemi guri ya zauna, yana sauƙi wani irin huci ya ce, to Allah ya kyauta. Ya kalli ɗan ƙaramin yaron Khalid wanda zamansa yasa ya zo jikinsa ya kwanta, yana cewa, don Allah baka zo mu je ka biya su su ban mu mu zauna, an kusa fara jarabawa kuma kowa babansu ya biya kuɗin makaranta, mu kaɗai aka koro. Kabir ya lumshe ido, zuciyarsa na masa raɗaɗi. Dama irin ranar da yake gudun zuwan ta kenan, wato ranar da za a ce yaransa na zube babu karatu. Ya daɗe yana hasashenta, ashe kuwa za ta zo. Ya ja wata irin ajiyar zuciya mai bayyana tsantsar damuwar da zuciyarsa ke ciki. Ya ce, ka yi haƙuri Khalid, za a biya muku ku ci gaba da karatunku, amma yanzu addu'a muka fi buƙata don babu halin da za a biya. Sai yaron ya bi shi da kallo kawai kamar bai gane abin da ya ce ba. Sai kalli Kairat da ta kurawa a bar nata ido cikin tausayi ya ce, amma dai kun karya ko? Ta gyaɗa kai, mun karya ba. Ya gyaɗa kai har da ɗan murmushin ƙarfin hali ya ce, to alhamdulillahi, maza ku je ɗaki ku cire kayanku sai ku zauna ku yi karatu. Abinda Khalid bai gane ba sai ki koya masa. Kairat ta gyaɗa kai gami da miƙewa tana riƙe da hannun Khalid suka wuce ɗakin su, tana kallon mamansu wadda tun da suka zauna bata ce da su uffan ba. Tana tsoron yi mata magana saboda kada ta yi mata faɗa don ta ga sai fushi take. Suna shigowa ya matso sosai gare ta yana ɗan murmushi ya ce, ya dai uwar gida? Ta juyo ta wurga masa wani mugun kallo ba tare ta ce komai ba, sannan ta kawar da kanta. Kabir ya sanya murya, sai yaushe za ki daina sanya wa zuciyarki damuwa da wannan ibtila'i da aka saukar mana? Murja, yaushe za ki daina yunkurin jayayya da hukuncin Ubangiji wanda ya so ya gama haka? Yanzu ashe ba za ki zama baiwa ta garin mai cikakken imani da godiya ga Allah ba? A san da ya wadata mu ba tilasta shi muka yi ba, ganin damarsa ce ya ara mana lokacinmu. To yanzu kuma ya ce mu tsaya a haka, sai mu ce ba mu yadda ba? Babu shakka duk abin da kika ga Ubangiji ya yi akwai kyakkyawan manufa a cikin haka. Don Allah Murjanatu, ki daina sanya wa kanki damuwa akan wannan halin da muke ciki. Mu ci gaba da gaya wa Allah, yana jin mu, yana ganin mu, kuma zai taimake mu. A fusace Murja ta juyo tana ɗaga masa hannu, saurara hakan nan Zubairu. Aikinka kenan kullum wa'azi da babu abin da yake ƙarawa sai dawa mama a cikin babu. Har yaushe za mu yi ta zama a cikin kunci da bala'in talauci bayan kuma ba mu saba da shi ba? To bari in gaya maka, yin rayuwa cikin talauci kafin arziki ya zo yana da sauƙi da daɗi a maimakon a ce ana cikin arziki talauci ya zo ya kanainaye mu. Abu kullum gaba yake yi a maimakon baya? To wallahi Kabir, ka buɗe kunnenka da kyau ka saurare ni, ba zan iya ba. Wannan rayuwa ta ishe ni, ina da buƙatar canji. Ya yi zuru yana kallonta cikin tsantsar al'ajabi da mamaki, duk da cewa ba wai yau ta fare masa irin wannan cin kashi ba. Tun da Ubangiji ya jarabe shi da kareya arziki, Murja ta canza masa gaba ɗaya kamar bata taɓa son sa ba. Rashin arziki ba irin wanda ba ta yi masa, ba kunya ko taraddadi.
Idan sai cicciko da ƙwalla yana kallonta da murya mai sanyi ya ce, yanzu da kike wannan surutun da wa kike, Murja? Eh, da ni ko kuwa da Ubangijin da ya jarabe ni? Sai ya hau girgiza kai, ban yi zaton haka ba, wallahi ko kusa ban yi zaton haka daga gare ki ba. To wannan abin da kike mun yana nuni da cewa ba don Allah kike zaune da ni ba tsawon lokaci. A fusace ta ɗaga masa hannu, za ka iya faɗan komai Kabir a kaina, saboda na rufa maka asiri na zauna da kai cikin azaba, ba ci da sha mai kyau, babu suturin arziki balle sauran bukatun rayuwa. Kowa ya daina mu'amala da ni, yanzu gashi karatun yara ma na halin tangaɗi. Ina zan iya wannan masifa, wallahi da saki. Duk yadda ya so daurewa ya haɗa ya hawayensa bai yi nasara ba, suka zubo masa shar, wanda ko kaɗan hakan bai taɓa zuciyar Murja ba, illa sake fusata ma da ta yi. Ai wallahi Kabir, in dai haka zaka ci gaba da tafiyar da mu baka ma yi kuka ba sai nan gaba. Akwai iyakar wa'adin da na ɗibar maka, muddin na ga babu canji to za a yi wacce za a yi. Murja, ya ambata sunanta da murya mai cike da rauni, ta kalle shi idon ta fes da cewa na'am. Ya girgiza kai, kada ki bari shaiɗan ya yi tasiri a kanki ya sanya ki aikata abin da za ki yi nadamarsa a gaba. Yanzu Murja, dama bawa yana da ikon zaɓar wa kansa rayuwa ba sai wadda Allah ya zaɓar masa ba. Idan da a ce kowa abin da yake so yake zaɓa, da kowa bai wahala ba, don babu wanda zai zaɓo wa kansa wuya. Balle ni da kika sani tun ba yanzu ba zan zaɓo abin da ya fi na kowa ko don in burge ki, ke da ‘ya'yana. Na rasa me ke hawa kanki kike irin wannan kalaman da suke da matuƙar nauyi. Don Allah ki kwantar da hankalinki. Komai fa ya farko zai yi ƙarshe. Ki banni in ji da abin da nake ji a zuciyata mana, kuma ki taya ni da addu'a. Ta yi banza da shi bata tanka ba. Ranta a kuntace, ita fa sam irin wannan rayuwar ba za ta iya ta ba. Mutum kamar wanda ake sanya wa hannu, komai ya taɓa ya lalace. Duk irin dukiyar da yake da ita a ce wai ta ƙare, abin da za su ci ma nema yake gagare su, alhali ya sabar musu da daula. Dogon numfashin da Kabir ya ja gami da miƙewa shi ya ja hankalinta, da wurga mai harara, bai kula ba, ya ce, zan samu abin da zan ɗan aika wa cikina, ina so in je gurin Alhaji na Ta'ala kan magana takarduna, ko Allah zai sa a dace da aikin. Ta sake kufula tana cewa, idan ka san ka aje sai ka je ka ɗauka. Ya kalle ta tsawon lokaci cikin nazari da tsananin al'ajabi, babu zato ya ji idonsa ya sake cikowa da ƙwalla. Tsananin mamakin Murja yake da al'ajabinta. Oh, lalle talauci bai yi ba, Ubangiji ka yi mana katanga ƙarfe da shi, wato baka taɓa tantance mai son ka don Allah sai an jarrabe ka. A hankali ya sa hannu ya goge idonsa game da cewa alhamdulillahi ala kulli halin. Ya sanya hannu a aljihu ya zaro guda 200 ya miƙa mata yana cewa a yi maleji da wannan Murja, tunda akwai ragowar shinkafa sai ku ci, kuɗin hannuna ba su fice 500 ba, kuma zan yi kuɗin mota da su zuwa gurin Alhaji na Ta'ala. Bata ko kalle shi ba illa juyar da kai da ta yi tana karkaɗa ƙafafu. Murja, ya ambata sunanta. Sai ta juyo a gadarance tana masa kallon raini. Ta ce, wato akan 200n kake mun wannan kiran farautar ko? To idan ba za ka ajiye ba sai ka wuce da abarka. Ya so ya sake yin magana amma irin yadda ransa ke suya sai ya kasa. Ya dire kuɗin bisa kujera ya juya da saurin gaske fice daga falon. Ta bi shi da kallo har da sakin dogon tsaki tana cewa aikin banza da wofi, wannan masifa ta ishe ni, wallahi dole in ɗauki mataki a kai. To da azahar Murja ta tashi a kufule ta shige kicin. Ragowar shinkafar ce da su kawai wanda ko gwangwani huɗu ba ta kai ba. Ta kwalawa Khairar kira ta je ta siyo musu manja da yaji da magi, ita kuma ta kunna risho. To da yake Allah ya taimake ta da ragowar kananzir a gidan. Babban tashin hankalinta ranar da za ta zo a ce wai ta yi girki da itace ko gawayi. Abin da ta tsana kenan, don ita sam bata ma iya ba.
Kuma wai don bata iya ɗin ba ne, kawai mugun sabo ne da rayuwa cikin daula take ɗaukar kanta wata tsiya, don tun da ta taso a gidansu itacen tattarar ana yi amfani da shi ta girma har lokacin da ta yi aure ta samu daula. Suna zaune a rumfa ita da yaranta suna cin abinci. Ita ta ma kasa ci, sai jan dogon tsaki take yi ita kaɗai, zuciyarta a ƙuntaci matuƙa, har Kairat ta kalle ta gami da cewa, wai mama, wa ya ɓata miki rai kike damuwa? Ta sake jan tsaki, ƙyale ni Kairat, babanku na neman ya jaza min hawan jini da baƙin cikinsa. Kairat ta jinjina kai, duk da ƙarancin shekarunta tana da kaifin tunani, ita a yanzu tausayin babanta take yi, tana kuma mamakin abin da maman suke masa, don ta sani a san da yake da shi su ɗin 'ya'yan gata ne da suka fita daban ko a cikin dangi da unguwa. A hankali Kairat ta riƙo hannunta tana ce mata, addu'a za ki ringa yawa abba ba faɗa ba, mu ma ba ma son irin wannan rayuwar, amma ya ce Allah ne ya jarrabe shi, idan muka taya shi addu'a zai fita, mu dawo kamar da. Ba na son in ga kina yi wa abba faɗa, ɗazu na ga har kuka sai da ya yi. Murja ta fisge hannunta tana hararar Kairat ta ci, gafara can uwar iyayi da kinan bibi, ehe mitsitsi yake da ke kin iya gulma, ni za ki zauna kina shirya wa zance irin haka? To wallahi ki kiyaye ni, kar in kuskura in sake jin bakinki. Kairat ta sun koyar da kai, ki yi haƙuri mama. Daidai lokacin aka yi sallama aka shigo, maƙotan Murja ne biyu, Maimuna da Maryama. Don haka Kairat sai ta ja hannun Khalid suka nufi ɗakin su bayan sun gaida su, dama sun gama cin abinci za su yi shirin tafiya Islamiyya. Tun a gaisuwar suka fahimci Murjana cikin damuwa, sun kuma san damuwar ba za ta wuce ta halin da suke ciki ba. Maimuna ta dube ta da cewa, ya dai Murja, na ganki fuska a kume babu ko yar fara'a. Murja ta ja tsaki cikin ɓacin rai ta ce, banni Maimuna, zuciyata gab take da bugawa da baƙin cikin Kabir. Na rasa wannan masifa kamar wanda aka yi wa baki, duk abin da nake tunanin na fi ƙarfinsa a yanzu ya fi ƙarfina. Ta sake jan tsaki. Maryama ta dube ta da mamaki da cewa, wai Murja, sai yaushe za ki daina waɗannan surutan marasa ma'ana masu nuna kina jayayya da hukuncin Ubangiji? Kabir ya isa yi wa kansa abin da Allah bai masa ba? Sai ta girgiza kai, ranta na ƙuna ta ce, wallahi ina cike da mamakin al'amarinki idan ina tuna rayuwar bayan Murja. Kada ki zamo kaza wadda za ta ci ta goge baki, kada ki yi wa Allah da mijinki butulci don an jarrabe shi. Wani irin gata da jin daɗi ne baki karɓa ba a gurin Kabir? Wace bushasha ce baki yi ba? Ni ga nauce Murja, irin taimakon da mijinki da ke kanki kuka yi mana a zamanin Kabir na da hali, abin ba a cewa komai. Duk wanda ya raɓe ki ya san cewa ke 'yar gatan Kabir ce. Shekara kusan 10 kina rayuwar jin daɗi, sai yanzu ko shekara ba a rufa ba za ki dami kanki, ki ɗaga hankalinki da namijinki. Sai ta saurara tana kaɗa yatsu tana ci gaba da cewa, ina baki shawara ki kori shaiɗan ɗin da ke miki muguwar saƙa, ki tallafa wa mijinki da jikinki, aljihunki, kalamanki don kwantar masa da hankali. A halin yanzu zuciyarsa cikin kunci da damuwa take, don dai mutum ne mai tsananin haƙuri da dogaro da Allah, amma rashin samun goyon bayanki zai sake tsunduma shi cikin damuwa bayan wadda yake ciki. Allah kaɗai ya san. Kusan a fusace Murja ta ɗaga mata hannu, a'a, a'a Maryama, wannan dogon jawabin naki ya wuce ƙa'ida. Ta yaya za ki canza wa zance na manufa? Saboda Allah, wannan hali na bala'in idan ba a ce na yi haƙuri ba, ƙarya ne a ce na yi butulci. Ni fa kaɗai na san halin da muke ciki. Abinci wannan fa ne ma yake gagare mu. Komai da kika sani nasa ya kaɗar, motocinsa har biyu babu su, tawa da ya saya min ya amshe yana hawa, ita ma ya sayar da ita an cinye kuɗin. Ke komai da kika sani banda wannan gida da muke ciki ba shi da wani abu. Shi ma ɗin idan na yi wasa sayarwa zai ce zai.
Ina zan iya wannan masifar rashi, talauci da ƙunci? Maryamu ta ja numfashi, idonta a kan Murja, ta ce, idan mutum ya shiga irin wannan bala'in, addu'a kaɗai yake buƙata. Al'amarin Kabir ina zargin akwai sa hannun makiya a cikinsa, amma duk da haka ba za a gaza ba. Ina sarƙoƙinki, Murja? Ina filinki? Duk wanda kika samu ta sanadin Kabir, menene amfaninsu da ba za ki ɗebo ki sayar ki tallafa wa mijinki ba, ko Allah zai dawo masa da arzikinsa? A ina! Murja ta katse ta cikin zarar ido, sannan ta hau girgiza kai tana wani irin murmushi. Ganganci kenan, ko kuma in ce batan basira, wai roƙon Allah da gogi. Ina gode wa Allah a duk sanda na kalle su, sannan saboda rashin tunani in ɗauko in baiwa wanda hau ta hau kansa, wallahi tallahi ko da wasa ma ba zan iya ba. Maryamu ta ringa jinjina kai, idan ta ci ko da ƙwalla, ita da ta san komai. Kallon Murja kawai take, tuna tuna rayuwar da lalle ba shakka inda ranka za ka sha mamaki. Murja ta kasance muguwar butulu mai rama alheri da sharri. Sai a lokacin Maimuna ta tsoma baki tana kallon Maryama ta ce, lalle Maryama, sai yanzu na raina wayanki. Wa ya gaya miki ana kaiwa ƙololuwa wajen yi wa namiji katsalandan irin haka? Har yaushe za ka ɗauki kadarar da kake takama da ita ka damƙa wanda babu tabbacin dawowarsu, sannan shi da ta samu a jikin nansu babu, balle a yi tunanin a gaba za ta samu? Wannan ganganci ne, kuma ba hujja ba ce a ce lalle sai ta taimake shi da abin da take da shi. A gode mata ma da irin zaman haƙurin take da kyawunta da ƙurciyarta, amma duk tana nema ta lalace. Waɗannan kalaman na Maimuna su suka sake hargitsa Murja. A fusace ta ce, ƙyale ta Maimuna, Maryama ta fi ƙaunar Kabir da ni, shi yasa take wannan batun wanda ko a mafarki ba zai yiwu ba. Duk abin da ya je hannunsa sunansa ƙararre. Kwanaki yayarsa uwar iya yi har da ba shi ƙatuwar sarƙar ta ya sayar 270,000 wai ya ɗan jajari. In gaya miki, kuɗin ko wata ba su rufa ba, babu labarinsu. Sannan suka sanya ni a gaba wai ba ni da mutunci, na ƙi mallaka masa nawa, alhali shi ne ya bani. Sai da na wanke su tas suka saurara mun. Ai lokacin da ya bani ba mu yi da shi zai ce in dawo masa da su ba. Fili kuwa ba kuɗi ziryan ya bani na siya ba, da haɗe-haɗe na ƙulla na siya, sannan a ishe ni in bashi. Wato shikenan so ake duk mu taru mu lalace? Ƙiri-ƙiri yanzu gashi an koro yara daga makaranta babu kuɗin biya. Islamiyya ma na san gab suke da koro su, don wata 3 kenan ba a biya ba. Maryama ta sake kallon Murja, har lokacin al'ajabin ya ƙi barinta. Ta ce, Murja, kina tuna baya kuwa? Maimuna za ta yi magana sai ta ɗaga mata hannu. Kada ki ce komai a nan Maimuna, domin baki san komai ba, daga baya kika zo. Ni ce na san Murja tun farkon aurenta da Kabir, na san irin rayuwar da suka yi, shi yasa nake cike da al'ajabin halinta. Ashe Murja, akwai lokacin da zai zo ki yi wa mijinki wannan mugun batocin? Karatun 'ya'yanki ma kin gwammace su rasa muddin Kabir bai biya ba? Wannan wace irin toshewar basira da rashin tunani ne? Ki kiyayi rayuwa Murja, Kabir bai cancanci haka a gurinki ba. Murja ta saki murmushi tana kaɗa ƙafa. Ba zan taɓa fahimta ki ba Maryama, tunda ke ma baki fahimce ni ba. Don haka kowa ya riƙe abinsa. Kabir dai mijina ne da kika gan mu tare. Don haka idan baki yaba wa haƙurin zama da shi da nake ba, ai bai kamata ki ringa kushe ni kina gaya min na yi butulci ba. Maryama ta jinjina kai gami da cewa, Ubangiji ya ganar da ke, Allah kuma ya tallafa wa Kabir. Ai arzikin Kabir na al'umma ne, rushewarsa rushewar al'umma ce. Taimako da kyakkyawan halinsa Allah ba zai sa ya wulaƙanta ba. Amma tabbas Murja, kike yayi rayuwa.